Fara da gaisuwa ga jama'a da ke nan, 'yan jaridu da sauran 'yan uwana. Abin da ke tafe da mu a nan a yau shine mun zo nan don mu nuna matuƙar baƙin cikinmu da rashin jin daɗinmu game da abu da ya faru jiya a wurin kasuwar duniya, inda aka yi taron zaɓen sababbin shugabanni na jam'iyyar PDP na jihar Kaduna a nan garin Kaduna. Abin da ya faru jiya ba demokradiyya ba ne, ba kuma zaɓe ba ne. Abu ne da zan ce ya saɓawa kundin tsarin mulkin jam'iyyar PDP, ya kuma saɓawa doka da tsare-tsare na yanda ya kamata a dinga gudanar da zaɓuɓɓuka a jam'iyyar PDP, tun ba zaɓe na shugabancin jam'iyya ba na jiha. Abin da ya faru jiya, duk wanda yake gurin zai ga cewa an je inda ake tantance waɗanda za su yi zaɓe, in bayan an tantance a ɗauke su a mota a kai su ɗakin taro inda ake zaɓe a nan kasuwar duniya. To, da zarar an yi ɗan tantance, ana ba su alama da suke ratayawa a wuya don su nuna cewa su ne don ya nuna cewa su ne masu zaɓe. To, yawancinsu daga an ba su wannan za a tsare su, wasu manyan jam'iyyar za su tsare su, su ƙwace wannan alamar takardar da ake ba su ke ratayawa, su rubuta musu sunan ɗan takarar kujerar ciyaman da suke son su ga cewa tabbatar cewa sun zaɓa. Daga nan aka dinga kwasar su zuwa ɗakin da ake yin zaɓen. A ɗakin da ake yin zaɓen da aka kai gurin, sai aka fahimta cewa yawancinsu ba su yadda su rubuta wannan sunan wannan takarar da ake so a yi musu ɗauki ɗora da shi ba. Su suka ce dole ne su zaɓi wanda suke ganin ya cancanta. Amma da manyan suka ga cewa abin ba zai yi ba, sai suka fara razana su, suka fara buɗe musu ido, wasu da suka ƙi. Daga nan sai suka shiga ƙwace itar takardar zaɓen, wato ballot paper ɗin, daga hannunsu. Suka turo mutane waɗanda ba su da alaƙa da harkar zaɓen, wanda su ba masu zaɓe ba, suka turo su da yawansu cikin wannan ɗakin zaɓe, suka zo suna ƙwacewa 'yan masu zaɓen takardar zaɓen su, suna rubuta musu sunan wancan da aka ce dole dole su rubuta. Daga nan sai yawancin suka dinga nuna ba su daɗi ba, aka dinga ce musu in mutum ya iya ba da takardar za a sauke shi daga mukamin shi da yake riƙe da shi na jam'iyya. Aka dinga tilasta su dole dole ne a karɓi wannan takardar, kamar yadda kuke gani a wasu bidiyo da suke nan suke yawo a yanar gizo. Wannan ba wai ƙarya muka yi ba ko sharri ne, gashi nan kowa gani. Akwai ɗan jaridan kuma wanda ji da ya zo gurin jiya ya yi ƙoƙarin ya ce a wannan da abin da ake ai ba zaɓe ba ne, ba demokradiyya ake ba. Aka buɗe mishi ido, aka yi kamar za a dake shi, sai da wasu mu da jami'an tsaro suka zo suka kare shi kamun aka tilasta shi wai dole ya shi fito ya bar gurin. Wata dalilin nan ne aka kori dukkan ku 'yan jarida daga wannan ɗakin taro a lokacin, don kada ku samu ku ga abin da yake faruwa. Bayan nan yawancin mutane suka fito suna gunaguni, aka je aka ƙaro ɗimbin yawan mutane suka cika da ɗakin zaɓen nan, aka dinga abin da aka dama. To, a wannan lokacin ne fa ni na ga cewa abin da ke faruwa a wurin bai dace ba, don wannan an daƙile demokradiyya ne, kuma ba abin da ake yi banda murda zaɓen, kuma ana ganin ba a yadda a bawa 'yan jam'iyyar PDP ba dama su zaɓi shugabansu da suka ga ya cancanta. An musu ƙarfa-ƙarfa, kuma an razana su da cewa in ba su yi ba abin da ake so ba, to fa za su ga abin da zai faru. Bayan haka ina so in faɗa in ce na abin da ya faru jiya, inda a ce shugabanninmu waɗanda ba sa son su ga cewa mun haura gamar mulki ko mun kada jam'iyyar APC A jihar Kaduna, in dai da suna da niyyar su ga cewa mun yi nasara a zaɓuka masu zuwa, tun ba zaɓen gwamna ba na 2027, to ban ga dalilin da za a yi abin da aka yi jiya ba. To kuma in dai har suna da niyya cewa su ga mun hau mun shiga gidan gwamnati, to ya kamata a ce an tsaya an yi zaɓe kan tsari, zaɓe mai inganci ba tare da kuntata wani ba. A yanzu kowa ya sani shekarar sau uku kenan ana zaɓuɓɓuka a nan jihar Kaduna na gwamna, ba wanda muka iya ci, ana kada mu. To in dai muka ci gaba haka, ba na ganin akwai dalilin da za mu iya yin nasara a zaɓen gwamna na shekara ta 2027. Kuma na tabbata dan ba sa son mu yi nasara, so suke su dinga sa wannan jam'iyyar tamu aljihu suna kasuwanci da ita, shi isa ba sa bin matakai da ya kamata don a kawo gyara na gaba. Kuma inda kamar yadda suka fito suka yi tururuwa jiya, suka ga cewa sun takurawa jama'a 'yan masu zaɓe don su zaɓi abin da su suke so ba abin da jama'a suke so ba, inda a ce haka suke turuwa suka fito a lokacin da muke tattara sakamakon zaɓenmu na shekara ta 2023 da aka yi na gwamna a ƙananan hukumomi har zuwa jiha, da ba mu samu kanmu yau a matsayin jam'iyya ta adawa. Da mun kada gwamnatin APC, da mun kada Uba Sani a matsayinsa na gwamna. To tun da dai ba damuwar su ce ko a ci gwamna, zaɓen gwamna ko kada a ci ba, kaga ba su fito ba a lokacin. Sai yanzu ne suke ganin cewa ni na fito don mu yi abin da ya cancanta, kuma don in ga cewa na ci zaɓe na kuma raya jam'iyyar PDP ta yi nasara nasarori tun daga wannan zaɓe namu na ƙananan hukumomi da ke zuwa. Kuma haka ɗaya daga cikin dalilan da suke sa mu muke ganin cewa waɗannan mutanen ba su da niyyar jam'iyyar PDP ta ci zaɓe a jihar Kaduna shine yau ina so ku je ku zauna ku yi nazari ku duba me isa jam'iyyar PDP ba ta adawa da gwamnatin Uba Sani da jam'iyyar APC a jihar Kaduna. Me yasa gashi nan muna tunkarar zaɓe na ƙananan hukumomi amma ba shiru kake ji, ba a adawa, ba a komai, ba a ce ko a komai, ba a buɗe wa mutane ido kan irin almandahana da ake da kuɗin jama'a jihar Kaduna, musamman ma kuɗin ƙananan hukumomi, wanda muke fatan 'yan takararmu na ƙananan hukumomi, shugabancin ƙananan hukumomi za su yi ƙoƙarin su ƙwato mu daga cikin kuma mu yi nasara akan zaɓuɓɓukanmu. Banda haka, ina so in nuna godiyata ga ita kwamitin yaƙin neman zaɓe na wanda ya ƙunshi jajirtattun mutane wanda suke ƙoƙari don mu ga mun kawo wa jama'ar jihar Kaduna, tun ba 'yan jam'iyyar PDP ba, sauyi, mu kawo musu shugabanci na gari, da kuma waɗanda suka yi niyyar zaɓe na a jiya da ba a ba su dama ba, da waɗanda kuma suka jajirce suka zaɓe ni duk da barazanar da suka fuskanta, da kuma 'yan uwana da abokaina na arziki da ma 'yan jama'a jihar Kaduna gabaki ɗaya waɗanda suke ta yaƙinin cewa za a zaɓe na gari, kuma in na ji nasara zan kawo musu sauyi na gari a jam'iyyar PDP, zan kawo sabon salo da zai zo ya cece su daga hannun Uba Sani ya kuma cece su daga hannun jam'iyyar APC. A nan zan ƙara nuna godiyata ga ku 'yan jarida da kuka taru a nan don ku saurare ni. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Bari in fara da gaisuwa ga.